Ya hito da ƙasar Bingi, kusan ce a Maru Local Government, a Bungudu Local Government a cikin jihar Zamfara. Bingi dai, Bingi North, don ita ce take cikin dajin wanda ya iyaka da Anka. So yana shigowa garin Gusau, wato yana sayan taya gidajen mai, yana sayan mai da mashin ɗin shi ƙire-ƙire, har yana taya yana tara ainihin wannan galaluwa. Wannan ba maya ta farko ba ne, wannan kusan in ce mayawa ta bakwai kenan wadda yake yi yana kai wannan abin. So a shekaran jiya wani bawan Allah ya zo ya ba mu labari, kuma ga labarin da ya ba mu na cewa wannan mutum yana shigowa yana wannan sana'a, to mun tasa ido mu ga yadda za mu yi mu kama shi. So kuma a cikin yawan Allah yau wannan kuma muka samu wannan labari, kuma aka yi nasara aka kamo shi. Kun ga yadda kanku na 'yan jaridu kuke, kun ga yadda yake sa ainihin wa'annan mai ɗin cikin wato leda, yana, ko kuma in ce jakar buhu, yana sawa, yana ruhewa, yana ɗauka, yana shiga da shi daji, yana sayarwa a can daji ɗin. So wannan shine ɓata garin da muke nema, wanda suka hana kusan in ce Zamfara zaman lafiya. Domin wannan abun ba ƙaramin abu ba ne, wanda kun sani cewa mun hana sai da mai, musamman wasu gidajen mai har ƙananan hukumomi da kuma ainihin cikin garin Gusau, wasu wurare da muka hana, muka ga cewa akwai matsala a gare shi. Amma duk da haka, bayan hana babura da muka yi yawo ƙauyuka, amma akwai ɓata garin da za su shigo da babur. Kun ga kan shi mashin ɗinsa da yake nan cike yake ma tankinsa, kuma haka yake ɗaukar wannan yana safara, yana shiga daji na Bingi da shi. So amma alhamdulillahi, kamar yadda mutanen Zamfara suka tashi da addu'a, kuma muka tashi mu kanmu da rantsuwa da Ƙur'ani na kan cewa ko mu muna da hannu, ko kuma duk wanda adda hannu, Ubangiji Allah shi tona masa asiri. To wannan shine daga cikin tonon asirin da ya fara tona wa'annan, ko kuma ya fara tona wannan akan safarar kaya zuwa shiga daji da shi na Bingi. Alhamdulillahi, addu'a kenan tana aiki ƙwarai da gaske. Iyakaci kiran da zan yi ga al'ummar jihar Zamfara da su tashi tsaye da addu'o'i na kai ƙarshen wannan matsaloli, da kuma duk wanda yake da hannu a cikin wannan hudda ko yake taimakawa, Allah shi toni asirinsa. Domin abu ne wanda ya kai duk inda ba yi tsammani ba, ba wai jihar Zamfara ɗaya ba, jihohin nan da dama wanda ba su zaune cikin lafiya. So don haka kamata al'umma su tashi tsaye da addu'o'i. Kuma ina kira ga al'ummar jihar Zamfara na su sani cewa wannan masifa, kada su tsaya cewa siyasa, su cire maganar siyasa. Duk wanda zai kawo musu maganar siyasa ga harkar ta'addanci, su san matakin ma da za su ɗauka masa. Abin da ya kamata a yi, a jajirce akan addu'o'i, domin addu'a ita ce za ta kai ƙarshen wannan matsala. Kamar da ni ke bayanai can baya cewa wannan matsala da kuka gani, abin da ya sama ta yi ƙarhi ba ta taƙi ta ƙare, to bai hi cewa Hausawanmu ana haɗa kai da su ana wannan ta'addanci ba. Domin idan babu Hausawanmu da suka shiga cikin wannan bala'i ko kuma wannan masifa take addaba al'ummar jihar Zamfara, ina tabbatar muku wa'annan matsaloli da yanzu sun yi nisa da ƙarewa. Amma saboda goyon bayan da mutanenmu suke bayarwa, musamman mutanen karkara har da na birni ɗin, to shi yasa wannan matsala koyaushe ake samun ci gabansa. Yanzu gashi mun ce a'a, mun ɗauki matakai na hana mai ya shiga cikin daji, amma gashi mun samu Bahaushe wanda ɗan ƙasar Bingi ne, ya shigo garin Gusau, ya sayi wa'annan kaya kuma yana kaiwa daji. Kenan kuma wannan abin da ku gani ba wai mayawa guda ba ce. Wannan ya haɗi cewa mayawa biyar ya yi, amma mu ko da ya ce mayawa biyar ya yi, ban gamsu da haka nan ba, domin mun daɗe muna dako ne, Allah ne bai ba mu sa'a ba sai wannan rana ta yau da Allah ya taimake mu aka samu sa'an nasarar kama shi. So abin nake ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara har yanzu, don Allah ƙohohinmu buɗe suke. Wannan kwamiti na task force wanda aka yi ƙarƙashin jagoranci na, akwai shi a ƙananan hukumomi 14 da muke da su. Duk wanda yake da labari yake bayarwa, don Allah ya je local government ɗin nan, mutanenmu suna nan wa'anda aka ba wa'annan labarai, Domin samun sauƙi na gano wasu abubuwa da ake yi wanda ya kasance ba su bane. Yanzu wannan abu da aka yi yau ba ƙaramin abu bane, kuma mun san da cewa insha Allah rabbil azim haka Allah zai dinga tona asirin waɗanda suke irin waɗannan abubuwa. Da fatan Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya kawo ma jihar Zamfara sauƙi, sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu arewa, musamman arewa mu, ya kawo mana zaman lafiya bisa ga bala'in da tashin hankalin da ƙasar nan take ciki. Wannan da masu sai da mai a gidajen mai, duk waɗanda suka zo da tanki na mashin an cire tanki, to ina kira gare su kada su sayar da mai ga wannan tanki. Mutanenmu za su zagaya ko ina, idan suka ga tankin mashin an kwancike an zo a sai mai, to da mai gidan man da wanda ya zo sayan man duka za mu kama su, kuma za mu ɗaukan musu mataki, mataki wanda ya kasance mai tsanani, wanda mutane za su san cewa lalle wannan kwamiti yana iya ƙoƙari ne, yana aikinsa domin kawo zaman lafiya a jihar Zamfara. Da haka nake kira ga al'umma don Allah su guji tahiya da tankin mashin, wato sayan mai. Sannan mutane su guji, domin wannan yaron ya yi wani abu wanda zai ba mutane mamaki. Zai ga ɗan kabu-kabu ya ba shi 500, ya ce sha mai 400. In ya sha mai na 400, zai zo zare ya ban mai sauran mai na naira 100. So yana wannan dubara kuma bayan yana yi da mashin ɗinsa. So mutane su kiyaye da ire-iren wa'annan mutane wanda ya kasance ɓata gari ne. Da fatan Allah kawo mana zaman lafiya a jihar Zamfara. Allah ka taimaki mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun bisa.
Sunanka?
Sunana Zayanu.
Malam Zayanu, da wani gari?
Daga Bingi.
Ga ka an kawo ka gaban kwamitin gatta kwana mai kula da wato yaƙi da dokokin ta ɓaci da mai daraja gwamnati sa, da wannan laifi aka kawo nan?
Alhamdulillah, an kawo wani kana cikin an kawo ni da laifin ina sai da mai.
Kana sai da mai, gidan mai gare ka?
A bani da gidan mai gaskiya.
To baka san an hana black market ba?
Eh, gaskiya an hana black market, na sani tsakani da Allah, ko ba haka ba? Saboda shi in ka ɓoye ma in ka ɓoye, ka ɓoye ma Allah, ko ba haka ba? Kuma
To su kake sai da ma da kace kana sai da mai?
Eh, mutanen gari naka sayan ma.
Wani garin?
Bingi.
Cikin garin Bingi
Eh, cikin garin Bingi, eh.
Nawa kake sai da lita?
Lita, abin da naka sai da lita 350.
Galan fa?
Galan in an ka buga lita 3 ce a ciki. 1200, a 1500 kenan ne. Lita 3 ce a ciki da rabi. 1500 kenan ne.
Mun ga galan an lita 3 da rabi.
Eh, lita 3 ce da wadda aka auna ta amahe shi ta ma ta abin ga.
Ka kai tsawon wani lokaci kana gudanar da wannan sana'a?
Eh, gaskiya dai wannan ita dai an maya ta biyar tsakani da Allah, ko ba haka ba? Ya ka ta wata duka sa doka a hana sai da mai, ai kaga bata yi wata guda ko.
Wani gidajen mai da wani gidajen mai kake sayan wannan man?
Eh, gaskiya ina zuwa gidajen mai da yawa, ko ba haka ba? Ina zuwa Mega, ina zuwa gidan Mahaidu, ina zuwa wannan, ina zuwa me a sunan shi wannan gashi can na gidan mai yawa yan shafa, ina zuwa Wando, ina zuwa saboda an hana a sai da na 500 500 nika sayi.
Ko mi ja ra'ayinka ga yin wannan sana'a?
Eh, abin da ya ja ra'ayina ga yin wagga sana'a, ko ba haka ba, tsakani da Allah ni dai mashin na kai, kabu kabu na kai, ko ba haka ba? Sai na sai da mashin ɗina na je noma. To kasancewa abun gona shinkafa ne ta lalace, kuma ina da iyali, akwai 'yan gudun hijira gidana, yayata na gidana ta hito ta baro gidansu ko ta baro gidan mijinta, sannan kuma akwai yannena kuma da su ma an koro su yankunansu. To in ni sayar ina ɗan samun abin da ka taimaka musu kawai, shi ɗaya ja ra'ayina.
Ka sai da mashin ɗinka, wannan mashin ɗin kuma nawa ne ne?
Wanga aro shi ne, shi haya na ɗauko shi.
Haya, ba an hana hawan babur mai kuloti ba sauran ƙauyuka, iya garin Gusau ne kawai. Kai a kake kana hawan wannan mashin?
Abin da yake saboda ku yi haƙuri in kai in faɗi kuma a ce saboda ni ɗan siyasa ne. Zayyanu Bingi.
Wani jami'a kace kai ɗan siyasa ne, wani jami'a kake?
Eh, APC ne kai.
Zaman ka ɗan siyasa ya baka damar ka hau babur ko?
A'a, ito abun da yake saboda na san ni babba ne gidan siyasa yankin, tsakani da Allah, ko ba haka ba? Kuma an san ni a Bingi, ko ba kuma an san ni, saboda haka ba mai tare ni, saboda an san ƙoƙarin da naka wa mutanen gari da kuma 'Yan siyasa shi yasa kawai.
Kai iya talaka ta shaha, ba ta shahi manyan 'yan siyasa ba na jiha?
A'a, ta shahi kowa da kowa. Ai abin da yake, ka san babu harkar da babu alfarma, ko ba haka ba? Saboda mutuncin da aka garan da kyauta mutane da naka yi, kaga in na zo na ce ni ne wani, sai a ce to ba damuwa, ko ba
To ganin can Bingi aka san ka da haka, nan cikin garin Gusau ba a san ka da haka ba. Misali, ta yaya kake samun har su cika maka wannan babur naka bayan an ce kada mai ya wuce na 500 ga mashin?
Ai ba full na ce, na 500 biyar na kasha, ka gane ko? Yanzu wannan ne abin da ya sa ya taru haka.
To ai wannan yake.
Da ni Eh, ya haƙuri. Da ni sha na 500 biyar, ka gane ko, na zube ga jarka, ka gane ko, sai na zube. Ai akwai empty, ka gane, sai na zube ciki. Ka ji da ni. Sai na zube na cikin abin ga tankin.
Kamar kwana nawa kake yi?
Gaskiya zan yi kwana 3 aƙalla, don tun ran Lahadi. Eh.
To kai kaɗai kana yin wannan aiki nan ko akwai waɗansu ne?
Eh, ni A ni kaɗai gaskiya.
To na yanzu nan da an kama ka yanzu. Kuma ka ce kai uban dan siyasa ne kuma ana maka alfarma, to ya ba maka alfarma?
Eh, to A ba haka ba ne, ai ka san.
suma suna maka.
Na goro ne.
No, a ba haka ba ne, ai ka san yanzu waɗannan ba su san ne ba, ko ba haka ba? Ina shigowa nan, amma dai nan ba a san ni ba tsakani da Allah, ko ba haka ba? Amma dai akwai wanda san da dama, ko ba haka ba? Saboda ana emission.
Ana zargin ga cewa mai ne kana ɗauka ka kai ma barayi, me za ka ce?
To tsakanin da Allah ba dai barayi ne haka ba. Ina sai mu da mutanen gari. In ma lita 2 za ka sha, wallahi ban sayan maka. Kuma in ka zo in ban saka ba, sai na cika kira wanda ka sani, ko ba haka? Saboda na san doka.
Me ke fata ka yanzu?
Shine abun da fata ta, Ubangiji Allah ya zannar da jihar Zamfara lahiya. Kuma duk wanda ɓata gari, Ubangiji Allah gada abu ka bashi abin da ya kaso, kuma Allah shi tarwatsa gida ne, ko ba haka ba? Ni kuma in laifi ni kai na kai ma ɓata gari, ko ba haka ba, gada Allah ya sa in koma gida, Allah ya shi kashe ni, Allah shi kaɗa ni da waɗanda za su abin gari na. Shine. Eh, gaskiya na ji kunya tsakanin da Allah, ko ba, saboda yanzu a ji murya ta gida irin hayaƙi da na kogo da su wannan, ko ba haka ba? Gaskiya na ji kunya tsakanin da Allah.
To yanzu me a kunya gare ka bayan kuma ka ce mutanen gari kake sayar ma?
Eh, ai abin da yake kaga abu ne wanda an hana shi a ji magana ka, ba wai an yi appoint ɗinka as you are somebody to the office, ko ba haka ba? And a wannan kaga it's a shameful to, ko ba haka ba? Shine.
To suna kuma? Sunanka kuma?
Sunana Zayyanu Abubakar.
To gashi kuma ka ce kai dan siyasa ne, dan APC, ga kuma gwamnatin jiha, wanga jam'iyyar da kake ita ke jagorancin wannan gwamnati. To ka ba ka ganin kai bata sunan gwamnati ne wanga al'amari da kake aikatawa?
Gaskiya bata sunan gwamnati ne in short, ko ba haka ba? Amma to me, ka gane ku, ba bata su, tunda dai ba alburushi ne ko kuma supply bindiga, ko ba haka ba? Ni wannan na dogara akan cewa ina da alfarma, insha Allah an kama ni na san Allah zai taimake ni, ko ba haka ba? Saboda ba.